وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sari haɗuwar mu a wannan safiya. Kuma a wannan safiya ne muka yi alƙawarin insha Allah za mu fara sabon karatu a littafin al-muqaddimah al-izziya lil jama'ati al-azhariyya. Wannan shine sunan littafi din. Duk da ban tuna cewa yau za mu yi ba, za ka ban ma samu littafin ba. Na yana cikin kaya sosai da kuma sami sabo ba insha Allah, amma da insha Allah za a nemo shi kafin darasi na gaba. Abin da ma da za mu tattauna akan yau muƙaddima ce, ko in ce shimfiɗa ce akan shi littafin ko mai littafin. Kamar da muka saba, galibi in za a yi littafi akan tattauna akan mai littafin da kuma wani abu da ya shafi littafin. Littafin dai matani ne wanda iya matanin za mu karanta ba sharhin ba. Za mu ga littafin yana da matani a kewayensa, kuma abin da ake ce mahashiya akwai sharhi. Littafi ne mai muhimmanci a wannan fage, musamman a littafan da aka saba na mazhabar malikiya. Mazhabar malikiya ɗaya daga cikin mazhabobi da yawa waɗanda aka samu daga karatu da ilimin da manyan malamai suka bari. Na ce da yawa duk da cewa mashhurai daga cikin mazhabobin nan guda huɗu ne. Akwai mazhabar Hanafiya da ake dangana ta zuwa ga malam Annu'man ibn Thabit Abu Hanifa, wanda ya rasu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 150. Akwai mazhabar Malikiya da ake dangana ta zuwa ga Imam Malik ibn Anas al-Asbahi, wanda ya rasu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 179. Akwai mazhabar al-Imam Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, wanda ya rasu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 204, da kuma mazhabar al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, wanda ya rasu hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam tana 241. Wannan su ne mafi shaharar mazhabobi. Akwai wasu mazhabobi da aka ambace su a tarihi. Akwai manyan malamai da ɗalibai ne ba su da su waɗanda suka ɗauki karatunsu har suka yaɗa shi. Akwai malam Laith ibn Sa'ad al-Misri, yana cikin wato mutanen da suka rayu tare da al'imam Malik zamani guda, shi yana Misra, kuma a iliminsa suna cewa ya fi Maliku ma ilimi, amma shi bai samu ɗaliban da suka yada iliminsa ba. Ko irin su mazhabar Muhammad Ibn Jarir al-Tabari mai tafsiri, ana cewa mazhabar Jaririya, to amma ita ma ba ta yaɗu kamar yadda sauran wato waɗannan mazhabobi suka yaɗu ba. Su Sufyanu Thauri, Sufyan ibn Uyayna, duk akan dangana musu mazhabobi da wasu dai manyan malamai ba waɗannan ba. To galibi su waɗannan littafai da aka rubuta su akan tsari na mazhaba, kamar da na sha gaya mana, za mu gani an rubuta su ne wasu asalin akwai mutum da ake cewa mutum. Mutum shine matani, jam'in matani. Matani shine littafin da aka rubuta shi ba shari'a, kamar Ahalari da muka gama karantawa, matani ne na malam Abdulrahman al-Akhdari, yana da sharhohi daban-daban da aka yi masa. Kamar littafin Ishmawi, shi ma matani ne, yana da sharhohi da aka yi masa. Akwai wannan littafi na al-Muqaddimatu al-Izziya lil Jama'ati al-Azhariyya, shi ma sunansa kenan, shi ma yana da sharhohi daban-daban. Su Zarqani ya masa sharhi, Ash-Sharnubi shi ma ya masa sharhi, da dai malamai da wanda ke hannunmu ya fi shahara duka malaman wato Azhar ne suka yi Misra. Shi yasa littafin ya fi shahara a malikiyar da take gefen wato Misra zuwa nan ɓangaren Maghrib. In an ce Maghrib ana nufin kamar Morocco da area Mauritania da sauransu, Ba duka suka san wato wannan ko kuma suka mai da hankali da shi ba. Wato gefen Azhar da Misra sun fi damuwa da shi, yasa Malam Abdulsami Abil Azhari yana cikin waɗanda suka sharhin sai iso mana. Malam Abdulsami Abil Azhari yana cikin waɗanda suka yi wa mazhabar Malikiya hidima da yawa, musamman mu cikin littafan da suka iso mu a nan za mu ga shi ne ya yi sharhin hatta Muktasar. Muktasar babban sharhin da muka sani a nan ana ce masa Jawahirul Iklil ko? Da Jawahirul Iklil har aka raba shi gida biyu, mujalladi biyu ne, ana cewa lawali da sani. Lawalin da ma'ana nufin mujalladin farko, mujalladi ana nufin sifiri na farko, na sani kuma shine na biyu. To wannan mutumin shine ya yi sharhinsa. Haka nan shine ya yi sharhin Samar Dani na Risala, wanda shi ma shi ya fi shahara a nan. Shi ne sharhin nan na wannan mukaddimar Izziya, ya yi sharhin Ishmawi, ya yi sharhin Ahalari wanda ya samu suna Hidayatul Muta'abbid Salih. A dunkule waɗannan littafai dama an rubuta su da tsari na hidima ga yaɗa fahimtar al'imam Malik bin Anas da yadda yake kafa hujja, sai sa ake cewa mazhabarsa. Ba duka ra'ayoyin da za mu ji a ciki shine ra'ayoyin Imam Malik ba. Akwai abubuwan da ra'ayoyi ne na malaman mazhabar su suke ganin suka yi istihadi zuwa ga su fahimci menene ra'ayoyin Imam Malik. To abin da za mu karanta dai za mu yi ƙoƙari insha Allah, ba lalle ya zama cewa duk abin za mu karanta iya abin da ke cikin littafin ba ne, za mu bi shi abin da yake ya fi daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da dai muka saba shi za a bi. Amma za mu ƙoƙari mu fahimci shi mai littafi din yadda yake. Malamai da na dudduba maganganun su, wasu daga ciki suna cewa wannan littafin littafi ne mai shi yayi ƙoƙari sosai, amma akwai wasu mas'alolin da ba ra'ayinsa shine mashhuri ba a mazhabar Malikiya. Wasu littafan sun fi bayyana ra'ayin mashhuri, amma tun da dai farkon karatu ne, baya cikin abin da mutum zai fara ɗauko waɗannan matsalolin. In mutum ya karanta wasu littafan da suke sama da shi zai fi gane abubuwan insha Allah. Dan duk wanda zai harkar mazhabar Malikiya yana da muhimmanci ya haɗo littafan wato Malikiyar ɓangarori guda uku: Malikiyar Misra da Malikiyar Maghrib kamar Morocco kenan, da ariyar Mauritania, Libya, da duk akwai manyan malamai suka yi wa Malikiya hidima, da kuma Malikiyar Baghdad, Malikiyar su Alqazi Abdul Wahab. Dukkan su kuma suna da littafai yanzu. Kuma Alqazi Abdul Wahab yana da littafinsa Al-Ma'una. Ka tafi gurin su Maghrib sun fi kowa kuma hidima su kuma ga waɗannan littafai, ko littafan su ma da yawa da suka yi hidima ga mazhabar Malikiya. Yana da muhimmanci mutum ya tashi ya ɗauko waɗannan duka ya haɗa. Akwai Annawadir wa Ziyadat, akwai wannan shi na Ibn Abi Zaid al-Qairawani mai Risala, akwai Al-Bayan wa Tahsil na Ibn Rushd, da kuma littafai na irin su Ibn Abdul Barr. Lalle mutum ya haɗa su yana so ya fahimci mazhabar Malikiya yadda ya kamata. Mu a nan Najeriya abin da muka saba shine ayi Ahalari, ayi Ishmawi, ayi Izziya, sai a je Risala ko? To a wani gun daga nan sai a je abin nan Askari. Askari a inda suka damu da shi kamar mu nan, wasu wuraren ba su san shi ba. Malikiyar Senegal sukan fara da Ahalari, sai su yi Ishmawi, sai su yi wannan Izziya, sai su yi Risala, sai su yi Ibnu Ashir. Sai Ibnu Ashir kuma sai a je Mukhtasar Khalil. Yau sannan sai wasu manyan littattafai. A mu a nan in aka gama Risala sai Askari, sai kuma a je Muktasar galibi. Ko kuma kowace makaranta dai cikin manyan makarantun malamai, mun san a nan Najeriya alhamdulillah akwai manya-manyan malaman fiqh. Ka je Kano, ka je Zaria, akwai zaure da ake karantar da waɗannan littattafai. Ba abin da ba za ka karanta ba na irin waɗannan littattafai, kuma za a samu fa'ida. To kowanne sukan saba da junansu a wasu jerin littattafan da ake yi. To na san duk wannan dai muƙaddimar za ta wadatar da mu wajen sanin a dunkule menene wato mazhabar da littattafan mazhabar. Sai magana akan mai littafin, abin da ke rubuce akan, bari mu gana tumani, abin da ke rubuce akan bangon littafi za mu gani. A mai wannan littafi sunansa Abul Hasan Ali Al-Maliki Ash-Shadili, abin da aka rubuta kenan.
To malamai kuma sai suka tattauna akan ainihin wane ne mai wannan a littafi ɗin, tunda ya ambaci alkunyarsa shine Abul Hasan. Wannan alkunya ce, ba suna ba ne. Aliyu shi ne suna, amma kuma ba sunan mahaifi a nan kan littafin. Sai ya ce Almaliki a Shazili. Haka a muƙaddimar da ya tashi faɗi, a inda ya fara magana a muƙaddimarsa, yana ce alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, har dai zuwa inda ya kare, ya ce amma ba'du fa yaqulu al-abdu al-faqir ila Allah ta'ala Abu al-Hasan Ali al-Maliki ash-Shadili. Shi ma haka nan kun ga bai faɗi sunan mahaifinsa da aka san shi da shi ba. Mun gane? To shi yasa malamai suka ta tattaunawa. Wasu malaman suka ce wanda ake nufi a nan akwai wani da ɗaɗɗan malami da ya gabata, ana ce masa shi ma Ali Abul Hasan ɗin, Ali ibn Muhammad ibn Abdul Jabbar Ash-Shazili. Shi wannan an haife shi hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama tana 593, ya rasu 656. Ya rayu a kaɗan dab da kafin su irin su Ibn Taymiyyah, kuma da shi ne ake dangana ɗariƙar Shaziliya ta sufaye zuwa gare shi. Shi ne fito da ita, ɗariƙar da ake cewa ɗariƙar Shaziliya. Ya rayu shi ma a Iskandariya, duk da cewa ba nan aka haife shi ba, ya ana dangana shi zuwa ga wata alƙarya ko wani ƙauye ana ce masa Shazila a Afirka. In an ce Afirka a tsofin littafai suna nufin Tunisia. Yau yana da kyau ɗaliban ilimi in suna karanta su fahimta. Da in aka ce Afirka, saboda zuwan Uqbatu ibn Nafi, wanda shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo da musulunci Afirka gaba ɗaya. Afirka nan tamu, wannan Afirka dai da ake cewa Afirka mai wannan zanen Afirka. To amma da ya zo a Tunisia ne ya zauna, nan ne aka fara karɓar addinin, a nan ya yaɗa shi. In aka ce Ifriqi galibi a da littafan da to suna nufin mutanen Tunisia kafin a abu ya yafi zuwa sauran wurare. To sannan ya rayu a Iskandariya, ana ce masa Nuruddin Abul Hasan, mai bin ɗariƙar sufanci ne, faƙihi ne, kuma mai waƙe, yana da waƙe-waƙe da ya rubuta. Ana dangana masa wannan ɗariƙa da ake shi Shaziliya. Ya yi nisa sosai a harkar tasawufi ɗin sosai, har suna ba da wata kisarsa. Akwai wani Malam Abdul Halim Mahmud ya rubuta littafi a kansa, yake cewa daga cikin abubuwan dariya na ko mamaki dangane da wannan malami shine wata rana ya je Madina ziyarar masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya ki shiga masallacin tun bayan asuba, ya tsaya a waje, ya cire hula ba kuma takalmi a kafarsa, har sai har rana ta yi tsaka. Har ana tambayarsa, malam me ya tsaye da kai a waje maimakon ka shiga masallaci? Yake cewa ai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiy hatta yu'zana lakum. Wai jira yake annabi ya masa izini, shi in annabi bai masa izini ba zai shiga masallacin ba. Yana da maganganu dai haka kamar da kuka sani na masu bin irin wannan harkar ta sufaye, maganganun da har suka sa aka kore shi daga garin da yake a Tunisian har ya dawo a Iskandariya. Wanda suka koro shi har suke cewa ma shugabannin Iskandariya ku kula da wannan mutumin kada ya kawo muku canjin addini. To shi dai yana da matsalar sa ta wannan gefe. A to wasu malaman suka ce wannan shine wanda ya rubuta littafi. To a ranar kamar da yake faɗa mana, da ya je wannan wuri ya jira ba a yi masa isan ba har rana, wanda aka ga zai sha wahala da azabar rana, shine can wai sai ya ji wani sauti daga rauda an ce ya Ali uku, wai annabi ne ce masa ya kai Ali shigo, shine sai ya shiga. Irin waɗannan abubuwan dai kuna jin su a gun masu irin bin wannan hanyoyin, waɗanda maganganu ne ba sa wuce tatsuniya. Wani mutum ya zautu kansa haka sai ta faɗin abubuwa ba su da asali hakika musulunci. To wannan da yana da wannan mutumin a cikin littafin Mu'jamul Mu'allifin ya dangana cewa shine marubucin Izziya, malamin littafin Mu'jamul Mu'allifin. Amma wasu malaman Sun ce ba shi ba ne mai littafin Izziya. Suka ce wanda ya rubuta littafin nan na Izziya sunansa Abul Hasan ɗin kamar da ya faɗi, Ali ibn Muhammad ibn Muhammad al-Manufi al-Misri. Wasu mafi malamai sun ce wannan ita ce yaddajiyar magana, domin wannan an san shi daga cikin marubuta littafai a mazhabar Malikiya. Yana da littafi da ya yi sharhi akan risala. Yawwa, ya sunansa Kifayatu Talib a الرباني، كفاية الطالب الرباني لرسالة ابن أبي زيد القيرواني. Sharhi ne akan wato risala. Yana kuma dai da wasu littafan a wannan ɓangare na mazhabar Malikiya, ya rubuta littafai da yawa, kuma ya an haife shi 857, ya rasu 939. Ɗalibin Suyuɗi ne. To wannan shine fi shahara a matsayin shine wanda ya rubuta Izziya. Yau domin mun lura da rubutun nasa, rubutu ne na mutaakhiru, na mutanen ƙarshe-ƙarshe a mazhabar Malikiya, ba na can mutanen farko-farko ba ne. Yasa waɗanda kuma suka yi sharhin su Zarqani, shi su Sharnubi, duka daga baya suka zo. Yawwa, shi ko wancan in mun lura ya rayu ne can baya tun kafin a su Ibn Taymiyya. Lokacin da ya rasu Ibn Taymiyya shekara 5 a duniya da haihuwa. Kaga wannan ya daɗe sosai can baya. Yau don haka dai wannan Almanufi din shine wanda ya rubuta risala. Mai son ya rubuta ya iya rubutawa a bangon littafin don ƙarin bayani. Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Muhammad Almanufi Al-Misri. Yau mutumin Misra ne shi ya rubuta. Shi yasa ya rubuta littafin sunansa al-Muqaddimatu al-Izziyya lil Jama'ati al-Azhariyya. Lafazin izziya ana dangana shi zuwa wasu abubuwa daban, ba iya wannan littafin ba. Akwai al-Madrasatul Izziya a garin Dimashq, ita ma mashhuriyar makaranta ce ta ilmantarwa, ta koyar da malamai ma. Izzuddin al-Mu'azzami Aibak shine wanda ya kafa ta. Mashhuriya ce ita ma, ana ce mata al-Madrasatul Izziya. Ko ta makarantar ita ma a Dimashq mashhuriya, ana ce mata al-Madrasatul Izziyati al-Warraniya ko al-Barraniya. Wannan ita ma mashhuriya ce daga cikin makarantu, amma wannan wanda ake faɗi magana ce ta Azhar. Lil jama'a yasa ce lil jama'ati al-azhariyya, ga mutanen Azhar, jami'ar Azhar ta wato Misra. Da fatan mun fahimta. Yau a dunkule wannan a cikin littafin al'alam na Az-Zirakli abin da ya ambata kenan, cewa wannan mutumi Ali ibn Muhammad ibn Muhammad Abu Hassan al-Manufi al-Misri shine ya rubuta Muqaddimatu al-Izziya da take hannunmu. Muna fatan Allah maɗauki ya ba mu ikon karatun daga farko zuwa ƙarshe da kuma yadda za mu fahimta. Allah sa a ƙara ba da himma wajen zuwa da littafin. Zan ƙoƙarin abin da zan iya insha Allah a nan mu karanta mu fahimta gurgudan abin da yadda mazhabar Malikiya take. In abun kuma hakan yake za mu bashi, in kuma yana da wani abu da za a ƙara bayani cewa wannan ra'ayin ba shi ne ko daidai ba, inda kamar yadda muka faɗa ya kamata duk mu gane a littattafan mazhaban nan da aka rubuta a fikihu ba wai su ne ƙarshe a ilimi ba. Da littattafai ne da aka rubuta a taimakawa mutum fahimtar addini. Kuma mun sani ba wai masu su sun rubuta ne asali don su saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun rubuta ne don hidimar abin da suka fahimta shine ra'ayin Imam Malik. Yawa, to a wasu wuraren daidai ne, a wasu wuraren kuma ba haka ba ne. To inda Allah ya sa mu din muka gano ba yadda yake za a bayyana, inda mu gano ba kuma a matsayin mu na ɗaliban ilimi to za mu bayyana abin da muka sani insha Allah. Da fatan Allah ba mu tawfiki, abin da yake shine daidai muna fata Allah ya shiryar da mu zuwa ga faɗin sa, abin da yake kuma kuskure ne Allah ya gafarta mana, Allah ya kaɗe hankalinmu daga faɗarsa insha Allah. Za mu tsaya nan insha Allah, darasin gaba ɗin sai mu fara mai malamin yake a littafinsa. Ba za mu shiga sharhi ba kamar da gaya mana, za mu tsaya kan matanin ne mu ga abin da za mu fahimta daga shi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana, ya sa mana albarka a lokuta, ya kuma amfanar da mu da waɗannan karatuttuka da muke. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم.
Wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.